وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راجعة وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقدام فريد داري على الإطلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السعادة وجزاه الله بكل خير. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقة الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Muna godiya matuƙa Allah ya sa mun dawo daga hutu na karatun Arimahu na Shehu Umar Futi ta gama da wallahu bi fadlihi wa rahmati. Muna son Allah, muna roƙon Allah ya sha da mu min kisanil kabiri. Allah kai mana bijahi Rasulullahi. Zaman da muke kai mun yi maganganu akan fadala na Allah ne, wato ɗariƙan Tijjaniya ɗariƙun mahadul fadali wa Ridwan usissa bi sunnati wal furqani. Idan aka duba fadala fadala kawai, fadalan nan duk wani abin da ka ji an ambata a cikin ɗariƙan Tijjaniya a cikin fadala ne. Wato babin guda biyu ne. Hadaran farko min janabi sayyidul wujudi hadartul muhammadiyya min babil yamini rasulullah, wato daga daman manzon Allah. Sannan hadara na biyu, Shehu Tijjani yana samun madadi ne daga wajen annabawa hanya biyu. Hanya ɗaya min yamini rasulullahi mubasharatan yake shiga wajen Shehu Tijjani. Sannan hadara na biyu yana fita ne min yasari rasulullahi ilal anbiya'i, daga hannun hagun manzo Allah zuwa ga annabawa. Annabawan kuma suke sakansa wa hadaran a jabarutiya, shine hadaran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan shine dalilin duk alhairan da ake faɗa wanda dan ɗariƙan Tijjani zai shiga aljanna billahi hisabin wala iqabin. Shine ma'ana ma yuwaddu allazina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina an yunzila alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Shine ya ci gaba, innal fadala biyadillah yuti man yasha'u wallahu wasi'un alim. Sannan yahtassu bi rahmati man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin qala wa kana fadlullahi alayka azima. An yahsuduna an yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadlihi Was'alullaha min fadli wa man illaha wa rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim min nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa zalika fadlun min Allah fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu ila qawli zalika fadlullahi yuti man yasha'u ولولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا يا أيها الناس قد جاءتكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه فضل. وين duk gaba da zalika fadlullahi alaina wa ala nasi walakin aksara nas la yashkurun ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب إن فضله كان عليك كبيرا قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفاهم أجورهم ويزيدهم من فضله وقال الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لئلا يعلم أهل الكتاب لا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتي من شاء والله ذو الفضل العظيم. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل يؤتي من شاء والله ذو الفضل العظيم. Wannan fadal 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 wannan duk nassin alqur'ani ne. To wannan fadala na Ubangiji da ya yawaita magana akai, to ɗariƙan Tijjaniya an gine ta ne a cikin fadala. To saboda haka ya zamo ita ɗariƙan Tijjaniya ɗariƙatu shukuri ne, ɗariƙatu shukuri ne. Eh, wato duk lokacin da ka shiga ɗariƙan Tijjaniya kana godiya ne, Allah ya sa ni ina ciki. Ya Allah, duk abin da kake to godiya kake wa Allah saboda Allah ya sa ka a ciki. Kaga la in shakartum la azidannakum kenan. Shine manzala yake cewa afala akunu abdan, kaga afala akunu abdan shakura. To shiganka ɗariƙa ka shiga mataki ne na imani, saboda haka kana godiya ne wa Allah cikin ni'imar da Allah ya maka, saboda wannan fadlullahi ne. Wannan shine karatun da muka yi baya ko duk abubuwan da muka karanta kenan. To saboda haka ɗariƙan Tijaniya ɗariƙa ce, ɗariƙa mahabul fadli wa Ridwan usisa bis sunnati wal furqani. To za mu tashi a gurin, za mu tashi, na dawo baya ne kaɗan saboda mu nuna ga yanayin yadda ɗariƙan ta zo. Fadala ce, duk wanda ya zo ba mujahada ba ce. Ɗariƙan Tijjaniya ba mujahada ba ce, a ɗariƙa ce ta fadala, ɗariƙa ce ta fadala. Alfasalu sabi wa salasun, fasali na 37, fi bayani anna min a'malil birri, daga cikin ayyuka na bin Allah, ma yuktaba gufrani zunubi, akwai abin da ake cewa in kayi an gafarta maka zunubinka, ma taqaddama min hawa ma ta'akhkhar, ko shine alkaba'ir was sagairi. Misali idan ka Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi allazi rawaitani bila hawla li wala quwwata minni, shan ruwan nan ce alhamdulillahi allazi rawaitani, na gode wa Ubangiji da ya shayar da ni bila hawla li wala quwwata minni, ba tare da ƙarfi na ba, ba tare da dabara na ba, gofira laka ma taqaddam min zambika, an gafarta ma. Haka in ka ci abinci ka ce bismillahi Bismillahir rahmanir rahim, misali ka ci, kana gama ci ka ce alhamdulillahi allazi akala at'amani Bila hawla li wala quwwata minni, ba tare da ƙarfi na ba tare da dabara na, shi ma an gafarta maka ma taqaddam min zambika wa ma ta'akhkhara. To a cikin wannan kaga kenan ai ba a nufin mutum a shigar da shi wuta. Eh, ba a nufin a shigar da mutum wuta. Shine dalilin manzala yake cewa fi bayan jawazin maghfirati, bayanin alhamdulillah rabbil jawazin maghfirati, maghfiratullahi li abdi, yanda Allah yake gafartawa bawansa ko jami'a zunubi, dukkan zunubansa, madiyatun, wanda ya shuɗe, alatifa alaha, wanda ya aikata, wala mustaqbilatu, da wanda ya fuskanta, allati sayaf'aluha, da wanda zai aikata, bai aikata ba zai aikata. Kaga madi wal mustaqbalin ko wannan waliya, shi wali qad alamu, yana iya sani annahu wali, qad alamu wulati, wani lokaci wali yana sanin shi wali ne, wa qad la ya'lamu, kuma wani lokaci baya sani. Wa qad ya'lamu annahu ma'amunun aqibati, wani lokaci mutum yana gane an amince masa ƙarshensa za ta zo daidai. Ma'amun laƙiba, Allahumma ja'alna minhum. Fa naqulu wa billahi tawfiq, muna faɗa wa billahi tawfiq, ga da ƙatar ya tabbata ga Ubangiji. Wa wal ahadi, shine mai shirarwa, bi mannihi, da kyautansa, ila sawa'i tariqi, zuwa hanya mafi dacewa. Ilam ka sani, wa faqana Allah ta'ala wa iyaka, Allah ya datar da mu da kai, lima yuhibbu wa yarda, akan abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. Ana wa ba'ana hazal mahalli, na sanya wannan muhalli ne tatmimatun, saboda cikawa, li fasalil mutaqaddimi, akan fasalin da ta wuce nan yanzu, watan hidan, kuma shimfiɗa ne, li fasal lazi ba da hazal fasali, ga fasalin da ke bayan wannan fasali. La'allaka, domin zai yi tanjumin intiƙadin, za ka tsira daga intiƙadi alladhi yuwaddi ila takzibi nabiyika, wanda yake sa mutum zai tsira ga barin intiƙadi, kar mutum ya yi naƙadi ko alladhi yuwaddi, wanda mutum zai sa naƙadin ya zamo yana ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, al-ma'sum Muhammadan shin sallallahu alaihi wasallam, wa takzibi sadatina, kar kuma ka je kana ƙaryata asadatuna, shugabanninmu, al-auliya, wali al-arifina, masana Allah. Wa min al-hirmani, yana daga cikin haramci, li'anna man ankara shan, domin duk wanda ya inkarin wani abu, uqiba bi hirmani, za a yi masa hukunci. Yanzu misali, idan aka ce an faɗi wani abu na daraja wanda Allah ya yi wa bayan Allah, sai wani ya ce shi bai yadda ba, ba abun. To ko da waliyi ne, in dai inkarin wannan kujera, don za a ba shi wani, ba za a bar shi hau kan wannan kujeran ba, za a haramta masa, za a haramta masa, sai dai a ba shi kaman irin ta ta wani gurin kuma, amma ba wannan ba. An ce Wali Umar Wali mai alfiya, kakan malam wannan akramakallah, Yau mu kuma ai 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 hutun ne bayi da daɗi.
Ai shi ne ce gara a zo a fara da Ai ƙwarai. Ni ma yau za mu fara.
Sai mutum shagala wallahi.
Sai ya ce in jikin ya miƙe. To shi kenan sai ga abin ya nema ya dawo.
Wallahi gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne. Gara a rarrafa ba san ranar barin duniyan ba.
Eh, ƙwarai.
A yi aikin Allah ya karɓa.
Ƙwarai.
Umar Wali Umar shine kakan Malam Ibrahim Makari. Shi alifiyatu ɗari dan zare ne. Shehi yana gaya mana wata rana wani yana neman sarauta, shi kuma yana gona. Ya zo neman sa aka ce baya nan yana gona, sai bi shi gonan. Da ya bi shi gonan ya same shi, sai ya ce masa akwai abin da yake nema ne, yana neman a masa addu'a don Allah ya bashi. Sai ya faɗi matsayin, sai ya ce an taɓa haɗa baki da kai an cire wani a matsayin? Ya ce an yi, ya ce ba za ka samu ba. Kawai. Sai an taɓa haɗa baki da kai an cire wani a wannan matsayin, irin wannan matsayin? Ya ce ba za ka samu. To haka abubuwan su. To duk komi alhirman, li'anna man ankara shay'an uqiba bi hirmani. Duk wanda ya inkarin wani abu to za a masa uquba da a haramta masa wannan abin shi ma. Wa fi dalail harati, ya zo cikin dalail harati, wa annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, manzo Allah ya ce man salla alaihi marratan wahidatan, wanda ya mun salati ɗaya, sallallahu alaihi ashara, Allah zai masa salati 10. Wa man salla alaihi ashara salawatin, wanda ya mun salati 10, sallallahu ta'ala alaihi mi'ata, Allah zai masa salati 10, a 100. Wa man salla alaihi mi'ata marra, wanda ya mun salati 100, sallallahu alaihi ta'ala alf marratin, Allah zai masa salati 1000. Wa man salla alaihi alf marratin, duk wanda ya mun salati 1000, harrama Allahu jasdu ala nari, Allah ya haramta namansa daga barin shiga wuta. To a ɗauki wannan, ka yarda in dai kai salati 1000 wuta ba za ta ci ka ba. In na ce wallahi tallahi ba zan shiga wuta ba, me ya laifi na? Hadisi ne na manzo Allah. To ɗaya ma ba za ka shiga ba. Haka rikicin abin da yake faruwa, wato in ka ga ina yawata wannan magana, Sharif Ibrahim Sale sai da ya faɗa na ji tukuna na bi abin biddiƙa na gane abin. Ya ce in Allah yana son ba zai maka gafara ba, to sai a haɗa ka faɗa da annabi. Eh, idan Allah ya haɗa ka faɗa da manzo Allah, to Allah ba zai ma gafara ba, yake nufi. To wannan shine ta taɓurzan da ake ta yi saboda allazina yuzuna Allah wa rasuluhu lu'inu fi dunya wal akhirati. Izaya, in dai ka taɓa manzo Allah, ka taɓa manzo Allah, ka yi masa izaya, to shikenan an gama kuma. Eh, Allah baya nufin ya maka gafara. Kaji gunda yake da bala'in tsantsi kenan, shine kaji mafiya yawa Abul Fatah ya tsaya ya riƙe wannan kujera. A kansa ne yawan wannan shine magana. Ka san duk komi in aka ce mutum ya mutu ana fa lamar duk ya san hadisan, ya sani. Amma wannan maganan shine saboda Ubangiji da ya faɗa, la tarfa wa sawatukum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum ba'da, ko An tahabada amalukum wa antum la tash'uruna. Eh, a rusa aikin kuma a kai ka akan gaskiya kake, saboda ba za a bar ka ka tuba ba ma, ba za a bar ka ga gane ba balle ma ka tuba. To taɓa annabi shi problem ɗinsa kenan. Eh, ba za a bar ka ma ka gane ka yi laifi ba balle ka tuba. Ka ji haɗarin. To wayannan wannan tsantsin shine kaji Abul Fatahi. Wasu da yawa ma ba malamai ba ne, ba su fahimta ba, amma wannan abubuwa ne ya riƙe a kansu ne. Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu dan annabi Muhammad. Wa qala al-Fasi fi matali al-musirrat, ay nari jahannama, wutan jahannama ba za ta haramu alaihi naru qalbun ahabbahu, ay ko ai ja'alahu haraman alaiha, Allah ya sanya ta haramun ne a wutan jahannama, ay mumtani'an, an hane ta, fala sabilillahi ilayhi, baya ba dalilin da wutar jahannama za ta ci wanda yi salati 1000 annabi Muhammad. Na'am, yana cewa wahuwa kinayatun, kinaya ce kawai an kamalin najati minan nari, shikenan kamala ce ta tsiran mutum ya tsira gaban wuta mutlaqan baki ɗaya, bi hasbi zahirin lafzi, gwargwadon zahirin lafazin kawai. Ai fa yuqtada ghufran zunubil kaba'ir was sagair. Kaga nan ana baka labarin in kai salati 1000 an gafata ma zunubi ma ta kaddama wa ma ta akhara ne kawai, ko ma ta kaddama wa ma ta akhara. Eh, wa qad ja'at al ahadith, hadisai sun zo fi a'malil birri, a cikin ayyuka na bi Allah, taktabi zalika, tana hukunci irin wannan, kal hajji, kamar aikin hajji. Fa inna qad sabata fil ahadisi, ya tabbata cikin hadisi, taktabi takfiruhu lizunubi, tana hukunta kankare zunubai kaba'ir was sagair, da kaba'ira da sagair. Faktulifa, an yi saɓani fi zalika ulama, malamai sun yi saɓani cikin wannan. Faqala qaumun, wasu suka ce inna kullu ma jaa fi zalika, duk abin da ya zo irin wannan, ma ta qaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, inna ma huwa fi sagairi, yana cikin ƙananan zunubi ne. Wa anna muqayyidatun, amma an yi masa taqaidi bi hadisi, saboda hadisin majtanibul kaba'ir, in tattanibu kaba'ir ma tanhauna ankum nukafir ankum sayyi'atikum. Ce da wannan aka yi istisnai. Na al-mukhriju fi sahihaini, abin da aka fitar a cikin sahihaini, ila an kala, har aka ce wa haka Ibn al-Arabi yayi hikaya gairi da wani sa ala zalika al-ijma'i, akan wannan ijma'i. Wa innal kaba'ira, shi kaba'ira, innama tukfuru bit tawbati, shi ana kankare shi ne da tuba. Eh, kaba'ira ana kankare shi ne da tuba. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce wa fihi nazarun, akwai abin gani a ciki. Wa qala Shaykh Zarruq, Imamu Zarruq yana faɗa fi sharhi risalati, cikin risalati Zarruqiya ba da naqali, shi ma bayan ya ciro wa fihi nazaru, shi ma ya ce akwai abin nazari a ciki. Wa zawahirul ahadisi, zahiran hadisan, taktadi khilafa zalika, ta hukunta sabanin yadda aka faɗa. Sai ma hadisun, balle ma hadisin inna Allaha gafara li ahli arfatin, Allah ya gafarta wa mutanen Arfa, wa damina anhu tabi'ati, ya lamunci masu ga masu Arfa tabi'ati, ba su ba ma har da wasu.
An gafarta musu. Kaga hadisin sahihu. Wasaraha qaumun, wasu malamai sun yi magana bi jawazi takfiril kaba'iri, da cewa ja'izi ne a kankare kaba'ir wa sagair bil a'mali salihati, da aiki mai kyau, bi fadlillahi, ba mana ba sai an tuba ba. Kaga nan kayan baya sun ce wayanal kaba'ira wayanna ma tukfaru bit taubati, ana kankare shi ne bit taubati, sai ka ce na tuba. Shi kuma astaghfirullah daban, tuba kuma daban daban. Shi tuba, in mutum ya tuba to taubatan nasuha ake so. In ka tuba kar ka dawo cikin aikinka. Amma istighfari nau'i ne na tuba, shine at-ta'ibu min zambin kama la zambala. Kaga tuba kenan, wanda ya ciru ya bar abu ya ce na tuba na bari dan zatin Allah, shi da baki yake magana. Amma astaghfirullah shi ba tuba ne na tuba ne, amma ba irin wancan tuban ba. Shi astaghfirullah kaman kana cewa Allah ka suturta ni, duk abin da na yi ka suturta ni, shine ma'ana astaghfirullah. Eh, astaghfirullah, Allah ka suturta ni, shine tuba. To amma tuba wancan daban. Saboda haka to shin kyawawan ayyuka suna kankare kaba'ira? Shine malaman suke cewa ai kyawawan ayyuka suna kankare kaba'ira bi fadlillahi, domin fadala ne na Ubangiji. Wannan fadala biyadillah tuta yawa. Minhu Ibn Munzir, Ibn Munzir ya rawaito haka fi ma naqalahu. Walidin al-Iraqi shi ma ya faɗa haka fi takmilati sharh taqribi, cikin takmila sharh taqribi liwalidihi, na mahaifinsa. Wa Abu Nu'aym al-Asfahani, shi ma Abu Nu'aym ya rawaito fi ma naqalahu Ibn Hajar, cikin abin da Ibn Hajar ya nakalto fi sharhi Fathul Bari, a cikin sharhin Fathul Bari, mufassaran fihi, yana fassaranta hadisi Tirmizi, hadisin Tirmizi wa gairihi, da waninsa. Man qala, shine mutumin da ya ce astaghfirullah alazim man lazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Idan mutum ya faɗa haka, ka gani huwa al-hayyul qayyum, sai ya ce wa atubu ilayhi, gufir lahu zunubuhu, an gafarta masa zunubansa, in kana farra min zafi, ko da ya gudu ne a wajen yaƙi. Eh, farra min zafi, ya guje daga wajen yaƙi. Wa ma sha ala zalika fi kitab Ridan, ya tafi akan wannan cikin littafin Rida min Fathul Bari, daga Fathul Bari aidan. Wa kadhalika Suyuti, Imam Suyuti ma ya tafi akan haka fil kalam ala hadis Muslim, cikin magana akan hadis Muslim. Man qata wal Baji, Imam al-Baji ma tafi fi muntaqal ahayari kenan fi hadis Tamimi. Wal Qadi Iyad, Qadi Iyad ma ya fada fil ikmali. Wa naqala kalamu Shaw Abu Zaid Salabi, Shaw Abu Zaid Salabi ya fada fi kitabi Jami'ul Fawaid, wastahsanahu, ya inganta shi, wajalahu qa'idatan azima, ya sanya shi ya zamo ƙa'ida ne mai girma fi kulli ma warada min alwa'di, cikin da abin da ya zo daga alwa'adu, alƙawari, aljamili mai kyau, fil Qur'ani, cikin Alqur'ani, wal ahadisi, da hadisi manzo Allah. Min anna man amila kaza wa kaza, duk wanda ya aikata aiki kaza wa kaza, da kal jannata, zai shiga aljanna. Kama na kalau Shehu Abu Zaidin, kamar da Shehi Abu Zaidin ya faɗa idan fi tafsiri, cikin littafinsa, wa fi kitabihi, a cikin littattafansa Ulumul Fakhirati, Wato sunan littafi ne Al'ulumul Fakhirati fi Umurul Akhirati. Wato Umurul Fakhirati, ilimai, manyan ilimai cikin al'amarin lahira, min kalam Farin Razi, daga maganan Fakhruddin Razi. Wa qala bizalika aidan Imam al-Qurtubi, ya faɗa cikin mafhumi. Wa naqala kalamu Abi ya kawo, suma naqala kalamu Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ma ya ciro, wazai ya fahu, ya kayantar, suma naqala kalamu al-ikhtiyari, sannan ya fitar da magana na zaɓi Ibn Bazizatu, takfiru ta'ati, ana kankare da biyayya, ana kankare lil kaba'iri, ga munanan ayyuka kaba'ira, wa tijajihi bi qawlihi, da kafa dalilai bi qawlihi, ya faɗi dalilai, ba sai da tuba ba, a da aiki da'at, aiki na biyayya ana kankarewa. Wannan dole sai kun kiyaye, saboda shi ilimi irin wannan yana ba da mafita ne. Shin kaba'ira sai an ce na tuba na bari ake shafewa, ko kuma a'a, ana yi aikin alheri yana iya kankare kaba'ira? Duk rikicin maganin kenan. Aikin alheri yana kankare kaba'ira, ko kuma sai dai kankare saga'ir? In tajtanibu kaba'ira ma tanhauna ankum nukaffir ankum sayi'atikum wa nadkhulukum madkhalan karima. Magan da yake ciki kenan. To abin da ake nufi a nan dai, idan mutum ya gane gashi nan itijajinsa, ashe ba sai ka ce ka tuba ba, a aikace aikacenka na alhairi zai iya kankarewa kaba'ira. Eh, to musun malamai kenan. To kaga irin wannan ga su, kai sai ka zo ka fasa kai ta maganganu, kana maganganu, amma malamai su kuma suna ɗaukan magana biyu ne. Eh, in yanzu misalin duk abubuwan da ake cewa Allah yawa ‘yan ɗariƙan Tijjaniya, duk daga cikin fadlullahi, duk daga cikin fadlullahi. Duk abin da ka ce an faɗan nan ya zo ne daga fadlullahi. Kuma a ba wa mutum aiki ya yi awoyi, wani ya zo yi, wannan ya yi awa kamar 6, wannan ya zo ya awa 4, wannan ya zo ya awa 2, kuma duk a daidaita su a lada, ya yi daidai. To ana samun damuwa, za a samu damuwa. To amma a fadlullahi ne da suke fita, a cikin fadala ne na Allah. Shi ne wannan a salastu ahli garin dina, wannan wanda ya yi aiki, ya yi ƙodago, wanda ya zo aka yanka masa kamar yadda aka yanka ma wannan, sai wannan ya riga wancan gamawa, kuma wancan ya riga shi zuwa. Shi ne aka zo za a biya, sai aka biya su gaba ɗaya. Sai dai ya ce, ya zai zo tun da wuri, kuma ya daɗe na aiki, kuma ya zo a yanka ma wannan, kuma a biya su kuɗi lokaci ɗaya, iri ɗaya, lokaci ɗaya. Sai ya ce, kai aikin da na baka na cuce ka? Shi aikin da na bashi na cuce? Ya ce to shi ba zai karɓa ba. Ya ce wallahi ba zai karɓa ba. To wannan shine wanda aka yi Ajiye mar kuɗinsa ana ta kasuwanci da shi, sai wata rana ya dawo, wanda da shi ne aka buɗe masa ƙofan garun nan. Irin wannan ne. To akwai abubuwa da yawa sai ka ga kai kana kallon abun, ka karanta hadisi nan, su kuma malaman hadisin sun ɗauki wani abu guda ɗaya ne kawai suke dubawa, suna sa mizaninsa. Tuba da istighfari ba ɗaya ba ne, eh, ba iri ɗaya ba ne. Allah kiyaye. Sun maƙala, sannan ya ce, ƙultu, ya ce, aljari ala mazhabal ash'ari, abin da yake gudana a mazhaban ash'ari, annahu yajuzu magfiratul kaba'iri duna taubati. Ka gani ko? Kaga magfiratul ash'ariya, mazhaban ash'ariya ya halatta a gafarta wa mutum zunubai ba tare da ya tuba ba, ba sai ya ce na tuba ba. Eh, wannan tafiyan ash'ari kenan. Eh, ya halatta. Wasihatu takfirul hajji, ya halatta ingancin takfirul hajji laha, ana gafarta wa mutum da ya aikin haji, a ci gafarar lahu lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, na aikin haji. Kaga ba na tuba ba, a aikinsa an gafarta masa. Kal yawma waladatu ummuhu ko wannan galau Shehu Sunusi fi takmili ikmal ikmal wa aqarrahu, ya tabbatar. Wa naqala al-qawlu bidhalika Ibn Tin, Ibn Tin as-Sabbaqisi ya kawo cikin sharh al-Bukhari, wa Badr Damamini fi hawashihi, wa kadha qala bidhalika aidan Ibn Arafata. Ibn Arafata ya faɗa fi naqali anhu Sayyidi Ash-Sharif As-Salwi, Sayyidi Sharif As-Salwi ya faɗa, wal Basili fi taqaidi ma fi tafsiri, cikin taqaidin su a cikin tafsiri. Wa qad allafa fi hadhihi mas'alata, a wannan mas'alan Shehu Abu Abbas Ahmadu Baba ya rubuta uqitu wani kila nusus al-a'immatul muslimina, ya rubuta littafi nusus akan malaman musulunci kulluhum wa ghairihim, da su dukkansu da wasunsu. Su maƙala ya ce wa qulu, ina faɗa, allazi tadabadara lil fahmi, abin da yake sa kai saurin fahimta, wa yazharu lil nazari, zai bayyana ga nazari, huwa qawlu sani, shine magana na biyu, wa huwa jawazu ghufran al kaba'iri, shine ya halatta a gafarta kaba'ira kasagair, kamar sagayar, bi ba'd amali, da wasu ayyuka al-maqbulatu, wanda Allah ya karɓa, bi fadlillahi ta'ala, da fadlan Allah, li umurin, saboda lamarin da zai sa a karɓa ga suna. Ahaduwa, na farko, ma sabata min qawaidi ahli sunnati, abin da ya tabbata na daga ƙa'idodin ahli sunnati wa usulihim, da usulinsu, anna Allah ta'ala, shi Ubangiji, bi fadlihi wa karamihi, da fadalansa da karamcinsa, sabbaba lin najati man sha'a, ya sabbaba da wanda ya so, ya tseratar da wanda ya so, li ibadihi, daga cikin bayansa, al'asina, masu sabon Allah, amalan salihan, da aiki nagari, ya amalahu, in mutum ya yi aikin, wa qawlan tayyiban, da magana mai kyau, ya ƙulu, wanda zai faɗa, min ayi anwa'i ɗati, wannan ta kowane nau'in ɗa'a, kamar subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah allahu akbar. Yawa sai mallati jatil ahbaru, musamman ma wanda labari ya zo, allati tukafaru zunuba, kamar nafilat tasbih misali, kaga tukfuru zunuba ma zahara min hawa ma badana. Saniya, na biyu, ma qala ulama, Abinda shugabanni suka faɗa, anna zawahiru shar'i, shi zahirin shari'a, hiyal jadatu inda ihtilal al-ara'i, su ne ƙwararru wajen ihtilal al-ara'i wa ishtibaqi al-aqwali, da ishtibaqi na maganganu, illan ta khalif adillatul aqliyya, in dai bata saba da adilla na hankali ba. Wala shakka, ba makawa, anna ma jaa fil hadisi, duk abin da ya zo cikin hadisi, min takfiril amali lizunubi kasiran jiddan, wanda Allah yake gafartawa, yake kankare zunubi, sagairu kabairu suna da yawa ƙwarai, ya su lahidu bi a ahadun, ba wanda ya isa kewaye. Suma zakara jama'atan, akwai wasu jama'a allafu fil hisalin, sun yi talifi cikin hisal mukaffarat, a ɗabi'u wanda yake kankare zunubai, lama taqaddama wa ma ta'akhkhara, abin da ya gabata da abin da ya jinkirta, min zunubi, na daga zunubi, min hufazil mutaakhirina, daga cikin hafizai na malaman hadisi al mutaakhirina. Suma qala, sannan sun ce, walaysa radda jami' al asbab al waridat fi dhalika, ba wai an mayar da dukkan ahadis waridati, hadisai wanda suka zo, fi zalika, a cikin wannan, bi hadisin, da hadisin majtanabatul kaba'ira, na matukan mutum ya nisanci kaba'ira ba. Wal hukumu alaiha, an yi hukunci akai, bit taqayidi bihi, an yi taqayidin baina sima, tsakanin alamomi daga cikin ma la yumkinu taqayiduhu bi, abin da ba zai yi a yi masa taqayidi da shi ba. Suma zakarar ahadis kasiratun, sannan ya ambaci hadisi masu yawa, mimma la yumkinu taqayiduhu, abin da ba zai yi a yi taqayidin sa ba. Suma ila gairiha, sannan zuwa waninta, min al ahadisi, cikin hadisi, fi hadal ma'ana, cikin wannan ma'ana, allati, wacce, law tataba'at, da ta an bita, la ja'a minha awraqu idda, da ta zo da an zo da waɗansu warƙoƙi masu yawa, ba'dha sahihun, wasu suna da inganci, wa ba'dha da'ifun, wasu kuma akwai rauni. Wala yumkinu taqyidiha, ba yiwuwa a yi masa taqyidi, bi haisu ma tanabatul kaba'ir aslan, ta gurin da mutumin da ya nisanta da kaba'ira baki ɗaya, li'anna sarihatun, wannan abu ne yake fi takfiril kaba'iri, cikin kankare kaba'ira, sarahatan, a fili, la tuqbalu taqaidi, ba a karɓan taqaidi. Suma zakarar tawil, sannan ya ambaci tawil hadisi matanabtul kaba'ira, matuƙar mutum ya nisanci kaba'ira. Suma zakara wujuhan, sai ambaci fuskoki akhar daban, fita ta hadal qawli, cikin ƙarfafa wannan magana na biyu. Zakara fi hamisiha, ya ambata ta biyar, ma ja fi riwayatin, ya zo cikin riwaya, kasiratun, mai yawa, an salihina, daga salihai, wata watara, ya zo kuma tawaturi, fi ruwayatihim, wajen ru'ya, halkan wajen halitta, min nasi, a cikin mutane, fin manami, cikin bacci, ba da mutum ba mutunsu. Ba bi zikiri kullin, a ambaton kowanne ɗaya, annahu gufira lahu, an gafarta masa, bi sababi amali khasi, ka gani, aikin keɓancaccen aiki khas, an gafarta mutum kabaira. Waƙar mata ala gairi taubatin, kuma mutum ya mutu bai tuba ba, amma aikinsa na alkhairi kabaira ne, amma an yafe masa. Gaskiya ne, gaskiya ne. Akwai mutumin da ya tafi aikin haji da mahaifinsa, suna tafiya a hanya sai uban ya rasu. Da ya rasu, aikinsa kuma kaba'ira ne, cin Kuɗin riba ne, riba ne, to kaba'ira ne. To da ya rasu sai ya koma siffan jaki baki. Ɗan yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka, har ya yi bacci a kan gawan. Sai ya ga manzo Allah, sai ta da shi, ya ce, a ta'arifu ni? Ka sani? Sai ce, a ban san ka ba. Sai ce, ni ne Muhammadu bin Abdullah. Sai ce, laifin babanka yana cin kuɗin ruwa ne. To amma kullum sai ya mun salati 100. Saboda haka na cece shi. Kaga ba taba ba ne, kaga aiki ne. Sai ko ya dawo. Yana farkawa sai ga ma'aifinsa yana dawowa, yana dawowa, sai dawo mutum fari ala ahsani suratin. To yaron da ya tashi sai ya tafi aikin haji, salati yake a ɗakin Ka'aba. To kaga ai irin wannan ne. Gashi an mutu ba a tuba ba daga barin sabo. Kaga in an ce a dole sai ka ce ka tuba, a akwai aikin da yake tabbatarwa da ba sai ka ce ka tuba ba, aikin alkhairinka ya shafe maka kaba'ira. Duk rikicin akan wayannan abu ne guda biyu. Allah ka taimake mu. Wa mata ala ghairi taubatin suma sarada min zalika, sannan sai koro min zalika jumlatin saliha, jumla saliha, suma qala, sannan ya ce gairiha mimma ya kasiru, abin da yake yawaita, fa hazil manamati, wannan bacci, wayin kan la yastadillu biha, ko da yake ba kafa dalili da ita alal ahkam shar'iyya, a cikin hukuncin shari'a, kama qala muhaqqaquna, kamar yadda malamai masu taqiqi suke magana, wa naqadu li ajali, za a warware da ajalin samawa ka akasiran, kamar abin da ya afku da yawa li'abi al-asbagi bin Sahal, da abi da asbagu bin Sahalu fi ahkamihi, cikin hukuncinsa, ma na qalau imamul qudwati, wanda imamul qudwa shugaba ne qudwa al-muhaqqaqu Nukhbatul ulama Abu Isa Shadibi yayi fi muwafaqati, cikin dacewansa da wani hukunci. Wa kaza Izzuddin bin Abdussalam, kamar yadda Izzuddin bin Abdussalam ya faɗa qablahu, kafin shi fatawi cikin fatawansa. Wa Shehu Basili, da Shehu Basili fin nukat tafasiri, cikin fa'idan tafsiri, lakin ha sai dai ita mimma yasta'nasu biha, ana ɗebe kewa da ita, wai ta ƙawa raja al'asi, ana tsoro, ana ƙarfafa saboda ƙaunan mutumin da ya saba biha da ita ala khawfi, akan tsoronsa. Lallahu ya sallahu misal zalika, zai iya fadawa kan wannan itimadan ala fadli, saboda dogaro akan fadalansa na Ubangiji ta'ala. Inta ma naqalahu min matali al-musarrati wa naqaltuhu minhu, na ciro daga nan mulhisan, an yi talhisi, sun makala ya ce, wallazi ya zaharu, abin da ya bayyana, anna khilafuhum, khilafansu, lam yatawarada ala muhallin wahidin, bai zo akan muhalli guda ɗaya ba. Wayannan mani'ina, wato wanda aka hana litakfir al-kaba'iri, wajen kankare zunubai, a sayyi'ati bil hasanati, munana da kyawawa, innama ya nuna mutlaqal hasanati, a dukkan kyawawan ayyuka ne, allati fi qawli ta'ala, wanda yake faɗa innal hasanati yuzhibuna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da munanan ayyuka, wa nahu, da makamancinsa, mimma warada, saboda abin da ya zo fi takfiri sayyi'ati, Cikin kankare zanabai min gairi tasrihin, ba sai an bayyana ba, fi a ciki bi takfirul kaba'iri, a kankare manyan zunubai, wala bi khuruji min zunubi, ba kuma daga fitansa daga zunubinsa wanda yake faruwa kaliyomi waladatu ummu, kamar ranar mahaifiyarsa ta haife shi ba, wani hawi zalika duk. Wa hadha huwa allazi taktadihi qa'idatu sunnati, shine ƙa'ida na sunna take magana min adamil muwazinati, rashin mizani, wal ibdal, da batawa. Wannan mujizina, wanda suka halata ni takfirul kaba'iri, a kan kare manyan zunubai, bi amma da salihati, da ƙananan da aiki na gari, innama ya nuna, suna nufin ma warada fihi nafsu, abin da nassi ya zo bi takfirihi la, wajen kankarewa, aw ma man sha Allah, ko abin da Allah ya so an ya gafara lahu zunubuhu, ya gafarta masa zunubansa kullu hadukansa, bi amali sali, da aiki na gari wanda ya aikata. Wa min qa'idati sunnati, yana daga cikin ƙa'idan sunna, anna Allah ta'ala, Ubangiji ya gafiru zunuba man yasha'u, yana gafarta zunubin wanda ya so, bila taubatin, ba sai ya tuba ba. Fadlu min Allah, wannan kyauta ce ta Allah, wa rahmatun, kuma rahama ne. Wa min fadlihi, daga fadalansa, wa rahmati, da rahmansa, gufirar lahu, ana gafartawa, bi sababil amali allazi amalahu, da aikin da mutum ya aikata, wata tabahu, ya jera lizalika, ga wannan, fa yaqbiluhu minhu fadlihi wa minnatihi, ana karbansa da fadalan Ubangiji da kyautan Allah a ba wa mutum. Allah ya ce mai kyau. Allah ka ba mu nasara. Allah ya datar da mu. Bijai Rasulullahi.
Allah.
Eh, ai ga zafi. Wallahi, wallahi tallahi. Sai a rasa makama ma. Domin kunu.
Ba
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا رسوله واتبعنا ما شاء اللهم صل على سيدنا. Allah ka yarda da mu.